Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta tamu mai albarka, Ubangiji kowa da abin da yake yi, Ubangiji Allah ka buɗa masa a nemansa, wanda yake cikin ƙuncin rayuwa, ya Allah muna roƙonka saboda buwayarka Allah ka fitar da shi. To, ‘yan uwa, mun ƙara dawowa dangane da abin da ya shafi wannan karatu sabo da muka ce za mu ɗauko shi ko kuma muka ɗauko shi a cikin wannan karatu mai suna Taskinul Huruf. Mun gaya muku part part ne, ma'ana fanni fanni ne. Shi kuma wannan abu da muke yin sa muna yi ne domin jama'a ta Muhammadu Rasulullahi. Domin bayan da zai yi ba mu haɗa kanmu don neman sauƙi ba, wani ya zo daga wata ƙasa ya sama mana. Hasali ma an suka zo rusa mu suke yi. To, na farko dai dama mun gama wancan babi nari hawa'i ma'i turabi ko kuma nari turabi hawa'i ma'i, duk wanda ka ɗauka duka dai amsa ɗaya za su baka. To, babban abin da yake daɗa faruwa shine wasu da yawa sukan ce ba su gane yaya abin ke tafiya ba. To amma muna da iyakacin ƙoƙarinmu domin innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. To, a cikin waɗannan abubuwa da muke tafiya yanzu mun ɗauko sunaye. Sunayen nan za mu iya yin na Gwari, za mu iya yin na Bahaushe, za mu iya yin na Bafulatani, za mu iya yin na Bature, za mu iya yin na kowanne yare, domin a kowanne yare akwai harshen da ba na wannan yaren ba ne kuma yana jin wannan yaren. Saboda haka muna sa rai za mu ɗauko suna-suna wanda Allah ya sa muka zo kansa, to wanda kuma bai ji mun zo kan shi ba yake buƙata a cire mishi nashi na musamman, domin an ce wai wasu suka ce wai in dambu yayi yawa baya jin mai. To ai dan ubansa ba a sa man da yawa ba ne, in aka sa da yawa ji yake har yayi yawa ma sai an tsiyaye. To saboda haka yanzu mun fara daga wannan suna mai suna Ibrahim. Ibrahim dai mutum ne wanda dama duk mun yi karatun ɗabi'a ɗabi'a. Yana da farkon sunan shi akwai alifun, akwai alifun, akwai ba'un, akwai ra'un, akwai ha'un, akwai ya'un, akwai mimun. Ibrahimu ya cika. To wani Ibrahim a namu mazhabin yana ba mu turabi ne. To saboda haka akwai maganganu da yawa. Idan ka ga dama harafin farko za ka ɗauki ya Allahu. Idan ka ga dama harafi na biyu za ka ɗauki ya Baduhu. Idan ka ga dama harafi na uku za ka ɗauki ya Rahamanu. Idan ka ga dama harafi na huɗu za ka ɗauki ya Hadi. Idan ka ga dama kashi na biyar za ka ɗauki ya Hayyu ya Ƙayyumu. Idan ka ga dama kashi na nawa? Kashi na shida za ka ɗauki mimun. To kaga kamar irin waɗannan mutanen da suke mabambanta, ma'ana mabambantan hali, kusan kowace ɗabi'a sun ɗauko ta, irinsu ne za ka ga suna da haƙuri, kuma za ka ga sun iya zama da mutane ko ba sa la'antar mutane, kuma duk abin da suka sa kai a kan shi ko mun wahalar da suke suna haƙuri su jure a kai. Eh, domin wani guri da Allah yake cewa wasbiru inna Allaha ma'a sabirin, ku yi haƙuri Allah na tare da masu haƙuri. To wani guri kuma akwai inda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu isbiru wasabiru warabidu. Saboda haka bayan kai haƙuri fa akan kowace mazhabi kake tafiya sai ka doge, ma'ana sai ka dage kan haƙurin. Ba wai daga ka ɗan yi haƙuri minti ɗaya biyu kawai kaga Allah bai ma abin da kake so ba ka zabura kai fushi. A'a, ba a haka ɗan uwana. Ai ko gwamna ko shugaban ƙasa ko hakimi man da sarki in babba ne, ba a zuwa gurin shi rana ɗaya ka ce rana kake so ka gan shi ranar zai ma iso. Sai an ta kamun ƙafa, abu ta wancan abu wancan a bashi kuɗi, wancan a bashi kuɗi, har dai a je ga iyakan ƙoƙon shine shugaban ƙasa. To bayan Allah mutum ya ce Allah baya bin ta wata hanya ba usulubi, ai ba zai yiwu ba. Duk abin da ka sani akwai sala. To sai da ka waɗannan harufa ga su guda shida, kowanne sunan Allah an ka ga dama za ka iya yi, amma ba nan gizo ke saƙan ba. Abin da ake buƙata shine na farko harufan nan kowanne akwai amfaninsa a jikin mutum, kuma akwai lokacinsa, kuma akwai date ɗinta, kuma sannan kai a lokacin naka me kake buƙata? Wani kake so ka cutar, kanka kake so ka taimaka, istighfari ne, wani abu ne kake so ka yi kai da Allah, duk a harufan ka gashi.
Shi ko istighfari, la ilaha illallahu, salatin annabi, wannan fuffuke ne na tashin kowanne irin addu'a. Ana so samu ne duk addu'ar da zaka yi, duk yadda da kai da ita, ka dinga haɗa ta da salatin annabi. Domin yin salatin annabi ɗaukar nauyin kowanne abu yake. La ilaha illallahu haka take, istighfari haka yake. To saboda haka wannan harufa naka me kake buƙata? To wannan hanyar da muka fitar ta bambanta kuma da waɗannan gaba ɗaya. Wannan ita ce muka baro, ita muka yi. To abin da ya sa muka yi spelling ɗin baƙaƙen, saboda mai fahimtar karatu ya gane ba muna ta maimaita abu ɗaya ba ne, kowanne kalarsa daban, kowanne kalarsa daban. Sai da haka wannan ba mu taɓa koyar da wannan mazhabin ba. Sunan mutum ɗaya ɗaya za mu dinga ɗauka muna bayani. Masu sunan in sun ji sun yi, sun taimaki kansu. Akwai sauran abubuwa da za su biyo baya. Musamman shi mai wannan suna akwai sanda ya kamata ya dinga roƙon Allah, amma fa in neman duniya ne. Shi istighfari, la ilaha illallah, neman lahira, muna gaya muku wannan babu lokacin da zaka je ka samu Allah ka yi aikin lada Allah ya ce ba zai baka ba. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, amma wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Saboda haka duk sanda kake da aiki dan Allah ya baka lada kai, Allah zai baka lada, musamman ka yi dan shi. Amma shi kuma ɗabi'a ta yaya zan yi in riski abu, wannan kamar mutum ne, mu muku misali da shugaban ƙasa ko gwamna, dole sai ka dinga zuwa a hankali da kamun kafa. Wani ma yanzu yana son ya ga gwamnan garin su, bai san ta ina zai fara ba. To Allah ne zaka ce shi ba sila, ba ta inda zaka bi ka same shi? A'a, ku koma wurin ma'abota ilimi. Aw fawqa kulli zi ilimin alim. Saboda haka a mutane waɗanda ba su da fahimtar ilimi ko ba su fahimci ilimi ya yake ba su la'ance shi, duk da yake da yan uba ne, ƙala antin sharrun makana wallahu a'lamu bima tasifun. Saboda haka dan wani na ƙinka ba zai hana kuma ka amfanar da wani ba. Yayin da wani ya ce ya ƙika da wuni, wai wasu suka ce wani zai soka da kwana. To mu almajirai muna da baƙin jini a gurin mutane, amma baƙin jinin ba kar ku ɗauka wani abu ne, saboda kun yarda da Allah ne da manzon shi, kuma kun tafi akan koyarwarsa. Da haka duk wanda ba akan hanya yake tafiya ba ya tsane ka. Ai shi ya san ka fi shi. Wai su zo suna cewa wai wurin karanta baƙaƙen ne ake ɓata ake rubuta Alƙur'ani, kuma Allah yadda a karanta Alƙur'ani. Banda wawanci ai ta toshe wa mutane basira, ana hada su hadda Alƙur'ani. Kai ka haddace Alƙur'ani, ka san matsayinka gurin Allah kuwa? Billahi allazi la ilaha illa huwa, ban san me ya ruɗu malamai ba sa kwaɗaitar da mutane sanin Alƙur'ani ba. Yanzu duk da Alƙur'ani muka sani, masanan bokon nan da suke da bala'i, ga master degree, ga waye, ga dabta, a ce Ƙur'ani suka tsaya suka ma irin wannan ƙazamin sanin, akwai hanyar da za su shiga Allah ya ce bai yadda ba. To saboda haka wannan dalilin karatu shine wannan sunan Allah ya kamata mutum ya dinga ja yana samun sauƙi kwata-kwata. Waɗannan daban da na lissafa, to shine sunan Allah na shida. Wanne ne muka karanta sunan Allah na shida? Akwai sunan Allah na shida mun karanta shi, mun faɗe shi, amma dai ya kamata a ce mun faɗi sunan wannan sunan Allah, amma kan lissafa cikin sunayen Allah na shida. Saboda haka wanda bai gane ba sai ka bibiye mu a lambar waya. Akwai sa'a, akwai lokaci, akwai duk abin da zaka roƙa, akwai sanda ake yin sa, ba ko da yaushe ake roƙon Allah barkate ba. Amma in na neman lada ne ko da yaushe kai, amma neman duniya sai an shirya mishi, kaman ƙodago ne. Saboda haka ku bibiye mu a hankali, insha Allahu akwai abubuwa na karuwa a wannan abu. Wannan bala'in talauci insha Allahu Allah zai yakan mana shi. Saboda haka ku bibiye mu a hankali, insha Allahu za mu ba ku ɗaya bayan ɗaya.